نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Laraba 14 ga watan Zulhijja a ƙarshe ƙarshen wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 31 ga watan uku shekara ta 1999, dan ci gaba da karatun littafin mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Wannan kuma shine darasi da za mu tashi na 41 ko da biyu, na 42 kenan. Jiya idan ba a manta ba mun fara Kitabul Jana'iz. Kitabul Jana'iz, hadisin ƙarshe da muka tsaya a kansa hadisin Aisha wanda ke ɗauke da saƙon cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an yi masa likkafani cikin tufafi guda uku farare kuma sahuliya, sannan kuma an yi su ne da auduga ba tare da riga ko rawani ba. Wannan shi ne abin da muka tsaya. Yau za mu tashi hadisin Abdullahi dan Umar. Wa na Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala lamma tuwfiya Abdullah ibn Ubay جاء ابنه إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال أعطني قميصك أكفنه فيه فأعطاه إياه. An karbo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare yadda a gare shi. Abdullahi dan Umar yake cewa lamma tuwfiya Abdullahi ibn Ubay, yayin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya mutu, ja abnuhu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ɗansa ya zo wurin manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Fa qala, ya ce da shi a'tini qamisaka ukaffinhu, ina son ka bani rigarka ya annabin Allah, ukaffinhu, domin in yi masa likkafani da shi. Wato ya riƙe alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Abdullahi bin Ubay bin Salul kowa ya san munafiki ne, kuma shine ma shugaban munafikan Madina gaba ɗaya, kuma kowa ya san shi ne mutumin da ya jagoranci batancin da aka yi ma Aisha da kazafi da aka yi mata cewa ta yi zina, har Allah ya saukar da wani adadi na ayoyi cikin suratul Nur ya barrantar da ita, ya warkar da ita. Kuma a cikin ayoyin aka nuna ko da an yafewa sauran da suka tofa albarkacin bakin su cikin wannan al'amari, shi kan ba za a yafe masa ba. Innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. الذي تولى كبره هو عبد الله بن ابي بن سلول wanda Allah ce lahu azabun azim. Tare da haka ɗansa kuma sahabi ne, ɗansa shi ma sunansa Abdullahi. To sai ɗansa ya roƙa masa alfarma wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa manzon Allah ya bayar da rigarsa don a yi wa mahaifinsa likafani ne, ko baya da haka manzon Allah ya zo ya masa sallah, ko ma ya nema masa, ya yi masa istighfari, ya roƙa masa gafara. Manzon Allah duk ya ansa gaba ɗaya, ya bayar da rigarsa aka yi masa likafani. Yadda riwaya ta nuna cikin Bukhari, manzo Allah ya yi jinkirin zuwa lokacin da aka zo jana'izar wannan mutum, har an sa cikin kabari ba tare da likafanin da rigar manzo Allah ba. Manzo Allah ya ce ku fito da shi, aka fito da shi, ya sa masa rigarsa, sannan kuma ya masa istighfari, ya masa sallah. Da ƙarshe kuma Allah ya ce to daga yau kar ka sake, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Daga yau kar ka sake yin sallah kan ɗaya daga cikin munafikai, kar ka sake tsayawa akan kabarin sa wai dan ka roƙa masa gafara, saboda sun kafircewa Allah da manzansa, sun mutu suna kafirai. Da haka ba sai ka mutu istighfari ba. Kafin wannan aka ce da shi istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah lahum. Ko kai musu istighfari ko kar kai musu, duk ɗaya. Inda za ka yi musu istighfari so 70 to Allah ba zai taɓa musu gafara ba. Ina fata an fahimta, Allah ba zai taɓa musu gafara ba. To kaga menene amfanuwa da zai yi da rigar manzon Allah? Ba wani abin da zai amfani da tunda da annabi ko ya istighfari ko ba za a amsa ba.
To menene hikimar manzon Allah ya ansa buƙatar Abdullahi? Shine malamai ke cewa tun da ɗansa sahabi ne, manzon Allah ya yi wannan ne don ya daɗa ran ɗan, ba don ya san rigar za ta yi wa uban amfani ba. Don ya daɗa ran wa ɗansa, ba don rigar za ta yi wa uban amfani ba. To amma dai ƙarƙashin hadisin abin da ake iya ɗauka na hukuncin hukunci shi ne a ce ana iya wa mutum da kafani da ne da riga, wanda akan haka Imam Bukhari ya babu cewa idan ba a samu komai ba sai malum malum babban riga, a iya likafani ita ko ba za a yi ba? Za a yi. Tun da gashi ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato atini kamisaka ukaffinuhu fa ata, sai Annabi ya ba shi, bai ce ba likafani da riga ba kyau. A ce wannan na nuna ana iya likafani da riga, sai dai wata siffa ce ta fi dacewa game da likafani, shine irin likafanin da aka wa manzon Allah, shi ne tufafi guda uku kamar yadda muka ambata, ƙarami da tsakatsakiya da babba. A linkin shi da ƙarami, sannan bai bi masa, sannan ko babban daga ƙarshe, biduna kamisin wala imamatin. Wannan shi ne ya fi cancanta, amma in hali ya kama sai zani ɗaya ko riga ɗaya, sai wa mutum da kafani da shi. Ina fata an fahimta. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: البسوا من ثيابكم البياض فإنها من خير ثيابكم وكفنوا فيها موتاكم. رواه الخمسة إلا النسائي وصححه الترمذي. وأنا حديث نجد عبد الله بن عباس من الله صلى الله عليه وسلم البسوا من ثيابكم، ku sanya daga cikin tufafinku albaya farare, wato ku rinka sanya farare daga cikin tufafi. Wannan baya nuna haramcin sanya wani launi ba fari ba, sai dai yana nuna fifikon farin tufafi akan wanda ba shi ba. Saboda mai manzo Allah sai ku rinka sanya farin tufafi, fa innaha min khairi thiyabikum, domin farin tufafi yana cikin mafi alherin tufafin ku mutane. Wa kaffinu fiha mutakum, kuma ku yi wa mamatan ku likafani da farin tufafi din. An gane ko? To wannan sai nuna a shi yana daga cikin hukunce hukuncen likafani shi ne launin zirgan wanne ya zama fari. To wannan zamantowar safari shi ma wajibi ne ko mustahabbi ne? Mustahabbi ne, saboda an samu annabi ya yi wa wani likafani ba da farin ba, amma fari din mustahabbi ne, shi aka fi so, don ya ce wa kafinu fiha mawdaku. Haka ranar juma'a da ranar idi idan mutum zai ado ana son ya sanya farin tufafi ya kuma sanya turare, saboda farin tufafi shine mafi alherin tufafi inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Ba ma shi da kafani manya manyan mustahabban al'amura a cikin sa guda huɗu ne. Abu na farko, likafani mai zanto fari. An gane ko? Baya ga haka ya zanto kyalle ne guda uku, ɗaya, biyu, uku, irin yadda aka wa manzon Allah ku. Abu na huɗu, abu na uku, cikin wannan farin idan guda uku ne aka yi su, to ya zanto ɗaya akwai turki a jikin su na launi ba fari ba. Shine kamar yadda muka faɗa, wanda yake lahu a'lam, wanda yake lahu kisa hibara kenan, wanda yake da launi ba fari ba. Ina fata an fahimta. Riga ce fara amma tana da ratsi na layi layi wanda yake kuma ba fari ba, ko baki ko kore ko dai wani abu daban. To cikin guda uku ne ya zanto ɗaya haka ne, ko kuma duk guda uku ya zanto an samu farin yadi amma mai wannan ratsin a yi likkafani da shi. Mun samu hukunce hukunce guda na kenan uku. Sannan abu na huɗu cikin likkafani, idan an zo an kawo su kafin a sa mutum, a sanya turaren wuta, a sanya turaren wuta cikin garwa su yi haiki, sai a lallabe da shi, wato a yi musu tabakhir, wato a yi musu turare, a turara su da turaren wuta su yi ƙarfi, sannan sai a rufe mutum da su. Ina fata an fahimta. Saboda haka wannan duk sunnoni ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko inda akwai hadisi akai bai kamata mu sakaci da shi ba dangane da littafin. Lalle ya kamata a rinka samun canji cikin al'amura kan da tafiya mai tafiya kan al'ada, a abu tafi kan sunna sosai. Allah kuma na gaban kasa. Idan ba a samu turaren wuta ba sai a samu ruwa, babu laifi, amma abin da aka fi so sunna turaren wuta. An fahimta da kyau? Wannan hadisi ma ne yake rawahu al-khamsa, marwayta hadisi biyar ɗin nan suka rawaito illa Nasa'i, in banda Nasa'i. Wa sahahahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ce hadisi ne sahihi.
Baya ga haka ma Imam Ibn Hibban ya rawaito shi, Imam Ibn Hibban al-Busti a cikin sahih ɗinsa, har ma a wani ɓangare na riwayansa bayan Annabi ya ce fa innaha min khayri thiyabikum wa kaffinu fiha mawtakum, sai kuma ya ce wa inna min khairi akhalikum al-isma, yana daga cikin mafi alherin kwalli a wurinku shine kwallin da ake kira al-ismat. Shi wannan al-ismat yajri al-basara, yana ƙara gani, wa yunbitu sha'ara, kuma yana bubbugo da gashi jikin mutum in mutum na amfani da kwallin da ake kira al-ismat. Wannan fa'ida ta sa na kawo mana, yana ƙara gani, yana kuma bubbugo da gashi jikin mutum, yana tofar da gashi jikin mutum. Al-ismat akan same shi, za ka same shi ba kuke ba ne kirin, yana kyalle haka fari fari ne haka yana yawwa kamar dutse, yana da matuƙar kyau. Al-ismat eh galibi tun da sunan larabci ne zai san da wasu da ake kiransa ba, amma dai ke da mutum zai zai samu zai je umara ko aikin haji ko zai je Saudiya umara, duk inda zai sami an gole ce musu al-ismat sosai. Ana kiransa farin kwalli. To malam Zakariya ya ce ana kiransa farin kwalli. Ban san sunan shi da Hausa. وعن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا كفن أحدكم أخاه فليحسن كفنه. An karɓo hadisi daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah su kare da a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kaffana ahadukum akahu, idan ɗayan ku zai wa ɗan uwansa likkafani, falyuhsin kafanahu, to ya kyautata likkafaninsa. To me ake nufi da kyautata likkafani? Ba lallai ba ne kyautata ya zanto ana nufin sabo, a'a, abinda ake nufi da kyautata likkafani, likkafanin ya zanto fari, bayan ya zanto fari ya zanto ya kai uku inda hali, bayan bai in bai kai uku ba in ɗaya ne ma ya zanto zai rufe jiki ko mafi yawan jiki, ko baya da haka ya zanto tsaftatacce ne, duk wannan yana cikin kyautatawa. Waɗansu daga cikin malamai suka kafa hujja da wannan hadisi cewa kyautata likkafani shine a sami yadi mai tsada, amma wannan kuwa ya saba sunna. An gane ko? Sai na Abubakar Siddiq an gan shi da wata riga, tsohuwar riga ce, ko da bayan na mutu kai mun likkafani da wannan. Sai wani sai inna haka thawbul khalq, tufafi ne wanda yake ya tsufa ya kwan biyu. Sai na Abubakar ce innal hayya ahaqqu bil jadid, ya ce ai wanda yake rayuwa shi ke buƙatar sabon tufafi, wanda wani shi ko wanda yake rufe shi ma riga. Innal hayya ahaqqu bil jadid. Dan haka dai abin da ake nufi da kyautata likafani shi ne zanto in akwai wadata ya kai wannan adadin gasto guda uku, in ko ba haka ba in ma guda ɗaya ne zai rufe jiki kuma ya zanto fari kuma ya zanto yana da tsafta, ko baya da haka ya zanto mai shara-shara, ana son wanda zai rufe jikin mamaci tun da sutura ne har kafin lokacin da za a sa cikin kewarsa. وعنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يجمع بين الرجلين من قتلى أحد في ثوب واحد، ثم يقول أيهم أكثر أخذا للقرآن فيقدمه في اللحد، ولم يغسلوا ولم يصل عليهم. رواه البخاري. An karɓo hadisi daga Jabir dan Abdullahi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yajma'u bainar rajulaini, yana haɗa mutane biyu min qatla Uhud, daga cikin mamata da suka mutu a yaƙin Uhud, fi thawbin wahid, cikin tufafi ɗaya, wato yi musu likafani da zane ɗaya. An gane ko? Thumma yaqulu, sannan sai ya ce ayyuhum aktsaru akhdhan lil qur'an, wannan su ne yafi yawan hardar alqur'ani, fa yuqaddimuhu fil lahdi, sai manzon Allah ya gabatar da shi fil lahdi a cikin nau'in kabarin da ake kira lahdi, wato ya fara sa shi sannan dan sannan mai bi masa. Walam yughassalu, ba a yi musu wanka ba, walam yusalla alaihim, ba a yi musu sallah ba. Rawahu al-Bukhari, wannan Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Hadisi ne kenan ingantacce. Wannan hadisi a cikin sa akwai hukunce hukunce da suke da alaka da jana'iza ko gawa, ya kamata mu bi su daidai. Farko, annabi ya kasance yana haɗa mutum biyu biyu min katla Uhudin fi thawbin wahid.
Idan aka samu ƙarancin likkafani, ya halatta mutum biyu a raba musu likkafani ɗaya. To da aka ce yana haɗa su fi saubin wahid, cikin tufafi ɗaya, sai malamai suka ce wannan zai ɗauki ma'ana biyu ne: ko dai cikin tufafi ɗaya da ma'anar su duka a nufin su cikin tufafi ɗaya, ko dai ana nufin cikin tufafi ɗaya ma'ana tufafi ɗaya da ya kamata ya mutum ɗaya sai a raba shi gawa ga mutum biyu. Wanne ake nufi cikin biyu? Ma'anan farko ko ta biyu? Ma'ana ta biyu, ma'ana ta biyu ake nufi, ma'ana ta biyu ake nufi. A aikace ma'ana ta biyu ake nufi. Tufafi ne wanda mutum ɗaya zai isa, kila a yi masa guda uku, to amma ga wannan baya da komai, sai a raba shi biyu, a rabi rabi a rufe da wannan da shi, rabi a rufe wannan da shi. Amma yanzu misali shi ne wani malami ke cewa idan kun ce cikin tufafi ɗaya ake haɗa su, to sai kuma a zo daga baya sai annabi ya tambaya wanne ya fata Qur'ani, sai annabi sai ya gabatar da shi cikin sawa kabari. Ya zai yi gabatar da shi? Ya zai yi gabatar da shi bayan suna min kusa da juna? Kaga ba zai yi ba. Da haka abin da ake nufi ne ni fa a rarrabe da juna. Wannan shine aikin sahabbai ya nuna. Zubair bin al-Awwam yake cewa a lokacin da aka yi yaƙin Uhud aka kammala, bayan an samu waɗanda suka yi shahada masu yawan gaske, can gurin sai ga wata mace ta garzayo tana so ta nufi wajen wata gawa. Yace gawar ɗan uwana ce ku aure, ba na son ta riga ni zuwa, ina sauri. Can ko sai manzo Allah ya hango ta, sai ke cewa al-mar'atu al-mar'a, ya ce ga wata mace can, ku hana ta zuwa, ku hana ta zuwa. Ya ga ta nufi wajen, ya san mata akwai karen zuciya, kasu je ta yi kuka irin wanda shari'a ta hana. Yace sai na je ina ƙoƙarin in hana ta zuwa, ya ce da sai haka da hannu sai ta buge ni a ƙirji. Manzo Allah ce ku dakatar da ita, sai ce ke manzo Allah sai ki tsaya, ya ce sai ta taka burki ki koma baya. Sai ta ce to gashi likkafani ne guda biyu, zani ne guda biyu na kawo domin a ninke ɗana da shi yayi shahada. Yace sai muka karɓi nan guda biyu, sai muka je wajen wannan bawan Allah, ga shi kuma gefen sa ga wani mutumin Madina shi ma yayi shahada. Sai muka ji kunyar mu sanya tufafi ga wannan biyu ga wannan gawar ita kadai, ga kuma wannan baya da mai rufe. Yace sai muka yaya, sai muka raba wannan tufafin, muka ce wannan a bashi ɗaya, wannan a bashi ɗaya. Karshe tufafin kuma wani ya fi wani girma. To ba za mu yi son kai ba, mu ce wannan dan dan uwan mu ne mu bashi babban wancan, kuma shi kenan tun da san masa za a yi wanda za a san wa me ne cewa sai ya zaɓa. Yace duk da aka sai muka yi musu ƙuri'a, kowanne muka ba shi tufafin da ya cancanta ya samu a ƙuri'a din. To kaga wannan ya nuna wato abin da ake nufi da shi sabin wahid, tufafi biyu a raba, tufafi ɗaya a raba shi gawa mutum biyu, kowanne a ninke da juna, dan ba a haɗa cikin abin dan ya za su iya ɗaukuwa, ba za su ɗauku ba kenan. Ina fata an fahimta. To da haka wannan na nuna halaccin kenan, wato na farko dai ya halatta wato kenan a tufafin mutum ɗaya a rabawa mutum biyu idan an samu ƙarancin likkafani. Shine yajma'u bainar rajulaini min qatla Uhud fi thawbin wahid, thumma yaqulu, sannan sai annabi ce ayyuhum aktharu akhdhan lil qur'ani, wannan su ne yafi yawan haddan qur'ani, fa yuqaddimuhu fil Lahadi, sai annabi gabatar da shi a wajen Lahadi. A nan gurin kuma yana nuna fadalan alqur'ani. Farko dai yana nuna halaccin a gina kabari abin da saboda mutum ɗaya a ciki, dan yadda ruwaya ta nuna cikin Bukhari, a kabari ɗaya annabi ya sa mutum biyu, wani kabarin ma mutum uku, wani mutum biyu, wani mutum uku, saboda mutanen suna da yawa. Idan aka ce sai kowa an yi masa kabarinsa, ana buƙatar gina kabari 70, akwai wahala cikin wannan. Amma idan aka yi kabari manya manya, mutum biyu biyu ko uku uku, sai ga cewa adadin kabarburan da za a yi ba su da yawa. To ya halatta haka kuma kenan idan gawawwaki sun yawa sakamakon yaƙi, sakamakon annoba ko gobara ko dukkan wani abu da Allah zai jarrabu mutane da shi, sai a yi kaburbura manya-manya, ana sa mutum biyu biyu, uku uku a kabari. Wannan ya halatta. Kare wuta ka biyu biyu, uku uku, dan shi ne abin da ya tabbata cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wajen sa biyu biyu, uku uku ɗin nan, kaga kenan duk zaka hada maza cikin kabari mutum biyu ko uku, haka kuma zaka hada mata cikin kabari mace biyu ko uku. Amma inda ake magana, shin ka iya haɗa mace da namiji a kabari guda ko ba za ka haɗa su ba? Waɗansu malamai suka ce ba za a haɗa ba.
Amma Abdurrazzaq as-San'ani cikin littafin Musannaf ya rawaito magana daga Wasila ibn al-Asqa, ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya je Sham, wato wata annoba ta faru ta yawan mutuwa wanda ya rinka hada mutum biyu biyu cikin kabari, a cikin har ya hada mace da namiji, sai dai aka ce da ya sai ya sanya wata kasa a tsakanin su sai da jikinsu ba zai shafi juna ba. Da haka sai sun kuma malamin su kafa hujja da wannan cewa aiki ne sahabi bai samu da masa inkari ba, a iya yin aiki da shi. Waɗansu kuma suna ganin a'a, sai dai ka haɗa maza kaɗai mata kaɗai, amma mace da namiji ba za a faɗa ba. Ina fatan kuna fahimtar da kyau. To sannan nau'in kabari iri biyu ne, akwai kabarin da ake kira ashakku, akwai kabarin da ake kira allahdi. To kabarin da ake kira ashakku shine galibi muke a ƙasashen mu a nan a Najeriya ta Arewa, shine a yi babban rami guda ɗaya sannan sai a yi kiya a tsakiya. Daga ba bayan an sa mutum cikin ramin sai a sanya kasko ko tukwane matattu ko ganye ko menene a rufe. Amma kabarin da ake kira Allah bayan kayi babban ramin kowa ɗin kenan, idan ka tashi ya ba a tsakiya za ka yi ba, sai ka yi shi kamar kogo haka a gefen kabarin za ka yi, sai zan to kamar kogo ta yadda sanya mamaci za a yi haka kawai sai ka rufe wannan babban ramin da ganin gurin. Eh, alƙiblar. Kuna fahimta da kyau? To wannan shi ne ake kira Allahdi. To cikin su wanne ne mafifici? Annabi ce in dai wanda muka zaɓa ne shine Allahdi muka fi so ai. Har a wata riwaya yake cewa Lahadu shi ne namu, amma shakku ne Yahudu ne. Aiki samu kenan. Eh? A to idan ƙasar mu ba ƙarfi ta yadda ba kowace ƙasar ce za ta iya karɓan ayi Allahadu ba, ya shakku ne. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika, sahabbai sun zo wajen gina kabari, sun san cewa lallai abin da annabi su so Allahadu, sai suka tura gwanayen ginin kabarin Madina mutum biyu su zo, ɗaya ya gwana ce wajen ginin Lahadu, ɗaya ya gwana ce wajen ginin ashakku. Su ce to yanzu dan mai shakku ya fara zuwa ya za mu yi kaga dai ba za mu hana shi ba, amma dai mun san annabi ya fi san Allahadu, bisa ga dace sai wanda yake yin Lahadu din sai ya zo shi ya fara zuwa, da haka cewa annabi Allah. Wannan shi ne ake kira Allah da irin wannan nau'in ginin kabarin. To lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai haɗa mutum biyu uku, to abin da ake gabatarwa wa ya fi wani hardan alqur'ani. Da haka waɗansu suke kafa suke kawo wannan hadisi babin fada'il alqur'an ko babin falalan mahaddacin alqur'ani. Tun daga shi mutum biyu ne dukkan su kowa ya yi shahada, amma sai annabi ce ayyuhum aktsaru akhdhan lil qur'an, wa ya fi yawan harda. Idan ce wani ya haddace qur'ani, wani kuma ilmu kaza ne, to wanda zai fi yawan surorin shi za a gabatar wajen alƙibla, sannan wa ke bi masa wani, sannan waye na ƙarshen su, to shi kuma shine a ƙarshe. To wannan ta fuskar alqur'ani kenan. To sai malamai suke tattauna kan cewa banda alqur'ani idan muka ga dukkan su biyu hafizai ne, to ya zami? Ko dukkan su biyu kowa ya haddace izu goma goma ne, ba wanda ya wani. Sai suka ce sai mu yi amfani da sauran al'amurra da ke nuna falalar mutum. Wa ya fi wani yawan haddan hadisi ko sanin hadisai, wa ya fi wani riko da sunna, wa ya fi wani ilimi, wa ya fi wani takawa a zahiri, wa ya fi wani kaza. Suka ce a iya yin kiyasin baqiyatul fadail ala alquran alkarim. An gane ku? Wato wannan na nuna wannan kenan. Sannan sai ce wa lam yughassalu, ba a yi musu wanka ba. Shahidai ba a musu wanka, haka ake binne su. Annabi ce za su tashi ranar tashin kiyama, kowanne raunin da aka yi masa yana fitar da jini. Al-launu launu dami wa rihu rihul misk. Ga launin na jini ne amma yana ƙanshin turare. Falalan su kenan, dan kowa ya gansu ya gane shaidar su gobe kiyama. Wa lam yusalla alaihi, ba kuma a yi masa sallah ba. Wato shi shahidi ba wajibi ba ne a yi masa sallah. An gane ku? Ba a yi masa sallah ba, haka aka binne su. Wato shahidi a wajen yaki haka ake masa, za a ɗauke shi da launin jikinsa ɗin nan, ba za a wanke shi ba, jin masa jininsa ba za a yi masa wanka da ake wa mamaci ba, ba za a abin haka za a je a binne shi ba tare da an yi masa sallah ba. Amma da kafani za a yi masa, maganar dai sallah ba lalle ne za a yi masa ba. To amma ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah ga waɗansu shahidai kamar babban sa Hamza, annabi ya masa sallah, ya yi wa waɗansu da sun sallah. To shine malamai ke cewa ita yin sallar ba wajibi ba ce ba, amma in an yi ya halatta. Ko fahimtar kyau?
Yanzu idan mutum ya mutu a zaman gida, wajibi ne a yi masa sallah. Wannan fardu kifaya ne, dole a samu cikin musulmi waɗansu sun yi. Amma mutumin da yake ya mutu a filin yaƙi, to wannan wajibcin ya sauka daga kan mutane, amma in an yi masa sallah ba a yi laifi ba. Da haka waɗanda suka yi shahada a filin Badar, annabi bai wa ko ɗaya daga cikin sallah ba, don da ya da a su. Amma ga waɗansu a Uhudu an yi musu, waɗansu kuma annabi musu ba. Ina fatan kun fahimta. Wannan sai nuna halacci. To shine ake cewa wanne ne yafi tsakanin yi din da rashin yi din, tunda ya halatta a yi, an ba da rahusa kuma cewa ba lallai ne sai an yi ba. Wanne ne yafi tsakanin yi da rashin yi? Yin ya fi saboda ne.
Ba amma daga baya yayi.
Eh?
A farkon al'amari bai yi ba, amma daga baya yayi.
Wato sai zan wannan yayi nasu don wancan kenan? Ba zai zama da tsari. Eh to yayi kuma ya ki, duk bin yayi. Wani lokacin yayi, wani lokacin bai ba. Na'am, wa alaikum salam.
Saboda rashin yin sa ya fi yawa ya kan yin.
A ina ka samu wannan? Wannan da'awa ce cewa rashin yin shi yafi yawa.
Abin da ya sa ka ce ya yi ma ɗaiɗaiku mutane kamar baffansa Hamza da kuma.
Yanzu misali katla Uhud lokacin da aka yi bai musu ba, amma sai Hamza kai yawa, amma bayan shekaru kaza da yin yaƙin ko watanni kaza ya kuma ji ya musu sallah gaba ɗayan su. Kaga da an samu wannan ruwayoyi. Abinda dai malamai ke cewa yi din su yafi, saboda menene? Saboda ita sallar ibada ce, ibadatul lil hayy wa talabul maghfirati lil mayyit. Kai mai rayi ibada ce wurin ka, idan kai kana da mai kana lada, shi kuma wanda kai wa kuma ka roƙa masa gafara. Kaga babu yadda za a ce tsakanin ibada da rashin yin ta a ce sun zama daidai wa daidai da juna. Ina fata an fahimta. Saboda haka yi din yana da matuƙar abin nan da sauransu. Da haka dai an samu waɗansu da ko annabi bai musu sallah ba. Yanzu misali an samu bai wa ɗansa Ibrahim sallah ba. Wannan ke nuna yaro ƙarami idan ya mutu ba wajibi ba ne masa sallah, amma idan an yi ba yayi, tunda da kansa ya zo faɗa ya ce wa tiflu yusalla alaihi, ƙaramin yaro ana iya masa sallah. A wata rawa ce as-sittu yusalla alaihi, hatta bari ana masa sallah. Matukar an yi barin jariri in dai ya kai wata 4 a ciki, ya yi 40 ta farko, ya yi 40 ta biyu, ya yi 40 ta uku, ai daga 40 ta uku ne sun mai yusala ilaihi malak fa yanfukhu fihi ruh. To daga baya sai aka yi barin sa. Wannan ya nuna an busa ne sannan aka yi bari, dan haka shi ma gawa da haka za a yi masa ne kenan, za a yi masa sallah. Akwai malaman da suke cewa sai in lokacin da aka yi barin su yayi kuka, in bai yi ba za a yi ba, amma hadisin da ifi ne. Kun gane da kyau? Wannan hadisin da ifi ne. Sahihin hadisi annabi ya ce wa siktu yusalla alayhi, as-siktu kuma shine bari.
Kuma zuwa jini kenan ko in ya zo da siffar mutum ko kuma siffar ya ji.
Eh, in dai an busa rai kaga ai ya fito da sauƙi dama, ai iskamar khalqatu kenan. Ai da an yi wannan wata huɗu shi sai an yi wata huɗu, ya yi wata huɗu ko tabbas an busa rai. Sai dai a lokacin nan halittar sa bata cika ba, amma dai tabbas an busa rai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, shi bari ɗin nan za a masa wanka?
A'a, da za a wuce.
Za a tattaro shi kenan haka yadda ya samu a masa sallah.
Eh,
Za a tattaro shi kenan haka yadda ya samu a masa sallah.
eh, a masa sallah ba.
Da kafani.
Annabi ce wa tuhri sallah alaihi, ayi addu'ar neman gafara ga mahaifinsa. An fahimta ko? Saboda duk ƴaƴan musulmi da suka mutu kafin balaga, in dai ƴaƴan musulmi ne, wannan tabbas ya tabbata yan aljanna ne, yan aljanna ne. Sai dai ka iya cewa ai wata rana wani yaro ya mutu, an zo Aisha take cewa usfurun min asafiril janna, annabi cewa ya faɗa miki, tace Allah sarki ga wani tsuntsu cikin tsuntsayen gidan aljanna ya har more, annabi cewa ya faɗa miki. To sai malamai suke cewa annabi ya yi mata inkari ne dan baya halatta mutum ya jazzame ya yanke wa wani mutum ya ce wani dan aljanna ne kadaitaccen mutum. Amma idan ka ce dukkan yaran musulmi wanda suka mutu kafin balaga yan aljanna ne shikenan. Amma ɗaiɗaikun su fa kila hukunci ya iya saba daga wani zuwa wani, tunda an ce ƴaƴan musulmi.
To waye yake da tabbacin musuluncin iyayen nasa? Ai kana aikin zahiri ne, ka san abin da ke cikin zukata? Ai hukuncin nashi ya shafi wa? Aha, kai ko yanzu baka san abin da ke cikin zukatansu ba na imani, sai dai kana aiki da me zahiri. Za ka iya rantsuwa kan cewa abin da ganin zahiri shine a zuci? A ce ba za ka iya yankewa ɗansu da aljanna ba wani kaɗaitacce guda ɗaya, amma cikin taro ƴaƴan musulmi yan aljanna ne shi kenan. Duk wanda kalmar musulunci ta gaskata a kansa dan ya zama wani ne kenan. Aha, wanda kalmar ta ki gaskata a kansa ba, kaga dan zai hukunci ya canza kenan.
Allah ya yi bayan ce na hadisi da ke cewa kowane ɗa ana haifar shi a musulmi.
Kullu mawludin yuladu ala al-fitra. Fa abawahu yuhawwidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi. To yanzu ne suke mai da shi ba da ko ba mujisu bayan ya girma ko tun yana yara sai ya balaga?
A yanzu malam ai
Na fahimta.
Ka ga kenan ina fahimta idan muka gina magana akan cewa za a bi fuskan iyaye ne. To ga wannan shi iyayen ma gaba ɗaya musulmi ba ne. Kuma annabi sallallahu alaihi ya ce ana haifan kowane yaro ne akan fitra. A cikin kenan idan aka haifi ko da iyayen kafirai ne ya mutu.
Kaga akwai bambanci tsakanin ana haihuwarsa akan fitra yana mutuwa kuma akan ta. Kaga ko da mutum. Wannan hadisi ya tabbatar ana haihuwarsa akan fitra, to amma shin yana mutuwa akan ta? To kaga wannan shi ne rikicin ko? Ala kulli halin wannan yana daga cikin waɗannan hukunce hukunce na shahidi shine ba sai an yi masa wanka ba, ba kuma sai an yi masa sallah ba. Idan an yi masa sallah din ba a yi masa laifi ba, ba a yi laifi ba cikin shari'a.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, nan kai da maganar kabarin nan. A cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam A ya ce ayi al-lahadu.
Ya ce ayi allahdu.
Kuma ya ce al-lahadu shine na
Na'am.
kuma
Na Yahudi.
To babu matsala ko a nan malam tun daga yawan wani.
A babu wani matsala in ƙasar wuri ba ta iya ɗaukan allahdu. Wato abin da ya kamata shi ne yayin da duk za mu gina kabari, yanayin ƙasar wurin shi zai ba mu dama wanne za mu yi. Matukar kasa tana da tsandauri da za a iya yin allahdu, to shine abin da ya fi dacewa da sunna. Amma in kasa ba ta da ƙarfi, kaga sai dai shakku kenan. Ka fahimta da kyau? Eh, matuƙar za ta yi shi kenan. Shi kenan. Kai ma abuta sunna su jaddada sunna kenan, Ahlus sunna su jaddada sunna, wannan shine abin da yake daidai. Na'am. Eh, ban ji ba. Ba a cewa ga iyakacin zurfi, ba iyakace ba, duk abin da zai kai yadda za a samu mace, tunda jikin wani ya sha musamman da na wani wajen girman jiki. Ba a cewa nau'i ɗaya ake wa kowa da kowa. Yanzu yaro ƙarami da babba girman kabarin da ake musu ɗaya ne? To
Wajen sallah wannan A sa gawa ta fuskan alƙibla su baki ko sai na ka sa su.
eh. A alƙibla za a saki. Eh.
Malam, ni wani ya yi tambaye ni kawo ta muhallin shayi cewa ina ne aka ce cewa sa gawa alƙibla. Yanzu misali idan tunda an ce a sallah ne, amma ne mutum ko ya mutu a kan kabarin ba talatin za a yi sallah. Idan ka je ka sa kabarin yin marakin ko a gabar da kabarin, misali kamar mu a nan kenan, tunda alƙawarin tana gabar ne, ka koma yamma da shi, ya gabar da shi ka sa shi a yamma, za ka yi masa addu'a kuma ya yi. Shi ke na muka samu kuma cewa sai an sa gawa alƙibla talatin ko hadisi ko wani abin mutum sallahu.
Akwai wato yana nufin kawai duk inda muka dama za mu iya sa iya gawa kudu mu kalli kudu mai sallah, ko mu sa arewa mu kalli arewa mai sallah. Wannan ya saba sunna kenan.
Ya kawo misali Annabi sallallahu alaihi na Madina ya sallaci Najashi a Habasha.
Cewa ne Wannan salatul ga'ib ce, hukuncin ta daban. Ai ba gawar a gaban shi, tana cikin kabarin ta ba. Kaga da bai kafa hujja da wannan ba. Waka ya ta ainihin ce la umuma laha. Salatul ga'ib ce, kaga wannan hukuncin ta daban. Wa عن علي رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا تغالوا في الكفن فإنه يسلب سريعا. An karɓo wannan hadisi daga Ali bin Abi Talib, Allah ya kare da a gare shi, ya ce na ji manzo sallallahu alaihi wasallam la taghalu, asalin la taghalu la tataghalu, sai aka shafe ɗaya daga cikin ta, kamar da Ibn Malik ke cewa wa bi ta ainu sidi qad yuktasar fihi ala ta ka tabayyun al-ibar. Duk fi'ili mudari da ya fara da ta guda biyu kamar ta tazakkarun, ta tafakkarun, ya halatta ka tafi ɗaya ka ce tazakkarun, tafakkarun, ba sai ka kawo ɗayar ba. La taghalu, kar ku zurfafa fil kafani cikin lamarin likafani. Abin nufi kar ku yi almubazzaranci, ku ce sai kun sai yadi mai tsada saboda wani bai mutu ba sarake ne ko babban attajiri ne. Fa innahu yuslabu sari'an, shine kafani ɗin da nan ma yake lalacewa, dan ba a cikin kabari za a rufe ba ko mun tsadar su dai za ba mai gani kuma. Wannan hadisi Abu Dawud rawaito, sai dai kuma hadisi ne da yake. An gane ko? Sai dai dalilan shari'a da aikin annabi da na sahabbai ya nuna gaskiya ba a buƙatar almubazzaranci a cikin likafani, don shi almubazzaranci cikin komai ba a sai shi, saboda akwai umumat. Wala tubazzir tabzira innal mubazzirin kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura.
Salamu alaikum.
Na'am, alaikum salam.
Dangane da maganar kabari ɗin nan da aka da aka ce in wuri ba mai ƙarfi ba ne za a yi ainihin sassabe. In wuri mai ƙarfi ne kuma za a yi lahadi. To wanda ba da ƙarfi ɗin nan malam, to ya za mu yi akan dangane da wajen tudun ƙasa ɗin saboda rashin kyau?
Shi ne shi kabari gaba ɗayansa ƙasar da aka tono ba sharaɗi ba ne sai an mayar da ita. An fahimce ni da kyau? Baya zama sharadi a ce duk ƙasar da aka fito da ita sai an mayar da ita ciki. Za a mayar ne gwargwadon yadda za a rufe ramu, kuma gwargwadon yadda tudun kabarin kar ya wuce ɗani ɗaya. Duk kabarin da ya wuce ɗani ɗaya sunna shine a sassabe shi a mayar da shi ɗani ɗaya. Sannan ba a yin gini na siminti, wannan bid'a ne. Kar wani zo da blok na siminti ya tada kabari, wannan ya zama bid'a kenan. Kafar kawai za a mayar kuma kar ta wuce ɗani ɗaya. An fahimta da kyau? Tudun ta ba kar ya wuce ɗani ɗaya, tudun kabarin gaba ɗaya.
Kenan yayi tudu kenan ya sai a sassabe shi kenan.
An gina abin da na faɗa ya zama tafsirin hafi.
Cewanka ba.
Eh.
Yanayi da dama wasu suna cewa tun wancan lokaci masu wannan magana za ka samu suna cewa idan ba an sa kasa da yawa ba, to ruwan sama in ya zo yana zarge ainihin ƙasa ɗin magaji zai yi tudu.
Tsakanin su wanda suke sahara da mu wanda ƙasar mu take, wanne suka yi buƙatar a ce su yi tudu da yawa?
Na
Annabi yana magana da larabawan da ke tsakanin Makka da Madina a lokacin rayuwa wanda cikin sahara suke.
na
To
Kasan ma sun yawa ba kai nauyi kasan sa
kabarin ya rusa ba. وعن أسماء بنت وعن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها لو مت قبلي لغسلتك. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Aisha, Allah ki kare ta gare ta, ce da za a ce ki mutu kafina da na yi miki wanka ni da kaina. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito da Ibn Majah wa sahaha Ibn Hibban, hadisi ne sahihi. Wato abin da ya faru, annabi ya je makabarta ne, ziyartar makabarta ta Baqi, ya dawo gida sai zo samu Aisha tana cikin tsananin ciwon kai, take cewa kaina fa na murradadi, sai ke cewa wallahi ni ma kaina yana murradadi. Sai yake cewa menene zai dame ki a rayuwarki Aisha idan Allah ya kaddara mutuwar ki kafina in yi miki wanka, in yi miki sallah, in sa miki likkafani? To sai malamai ke cewa wannan ya nuna da ta mutu da annabi zai wannan. To kenan ya zama hujja kan cewa miji na yawa matarsa ne kenan wanka da likkafani. Miji na yawa mace, mace na yawa miji. An gane ku? To wannan shi da haka kowa ya kamata kenan ya zama malami tsakanin miji da matarsa. Ita ta zama za ta iya yin wanka ne, ita ta cancanta ta yi wa mijinta. Sai in bata iya ba ne ba, ƴan uwa suka yi wannan babu laifi. Ƴan uwa su zo su yi waɗanda suke na kusa.
Ba su iya ba malam ko tana jin tsoro.
To ai wata za ta iya zama to idan ta ce bata iya ba, kaga bata san yadda ake yi ba.
Ba an ce a wancan mutum ya je faru ba.
To amma rashin sani, ka san wannan ba shine mai wahala ba wurin ta?
Ba masa ruwa ko ta ina su wanke.
Eh, ai tsammanin su saboda rashin sani sai ta ɗauka wani sabon karatu ne ake kuma bata iya shi ba. Kaga dai bata iya din ba kenan. Kamar yadda ai
Wannan za iya neman wani ya taimaka mata kan.
babu laifi. Asma bint Umays ta nemi wani daga cikin wannan su ta wanke sayyidina Abubakar Siddiq. Mijinta ne mutu, tana masa wanka, ta nemi ɗaya daga cikin sahabbai zuwa ta yata. Ya halatta. Imam Malik ya rawaito hadisi cikin Muwatta. Na'am. Inna wal a'malu dama inna wal a'malu bin niyyat, ita kuma niyya mahallu alqalb. Yayin da ka annabi ka sa gawa a gaba ga ruwa, idan nace me zaka yi, zaka ce ne tun ka riga ka yi niyya, yanzu ka sa kana bani labari.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, kamar da suka wuce a jerin kafanin bayi, akwai bambanci da na mata da namiji?
Ba bambanci tsakanin mata da maza, haka nassin hadisi ya nuna. Akwai wadansu hadisi da ke nuna in mace ce kai biyar ko bakwai, dukkan su bai ne, ba su da asali. Ba bambanci tsakanin likafanin mace da likafanin namiji. وعن أسماء بنت عميس رضي الله عنه، وعن أسماء بنت عميس رضي الله عنها أن فاطمة رضي الله عنها أوصت أن يغسلها علي رضي الله تعالى عنه. An karbo hadisi daga Asma bint Umays take cewa Fatima yar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi wasiti cewa in ta mutu mijinta Ali shine zai mata wanka. Wannan hadisi Imam Daraqutni ya rawaito, ya ko tabbata a riwayar Hakim da Baihaqi da sanadi wanda yake hasan cewa Ali shi ya mata wanka bayan ta mutu. Wannan yana kenan da miji na yawa matarsa wanka. Wa an Buraida fi qissati al-ghamidiyya allati amara an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam bi rajmiha fi zina. Ya tabbata daga Buraida ibn al-Husayb dangane da kissar matan nan da ke cikin kabilar Banu Gamid allati amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi rajmiha fi zina, wadda annabi ya umarni a jefe ta saboda ta yi zina. Kana ya ce thumma amara biha fa salla alaiha wa dufinat. Bayan an riga an jefe ta sai annabi ya umarni aka ajiye ta, sannan ya sallah gare ta kuma aka je aka binne ta. Wannan me yake so nuna mana? Ko da an yi wa mutum wani haddi aka kashe shi saboda haddi, wannan baya hana a yi masa mai sallah. Tun daga sai wannan jawar Allah an yi mata haddi, kuma ga shi annabi ya zo ya yi mata sallah. Kun fahimta da kyau? Dan haka wanda aka yi haddi za a iya masa sallah kenan. Dan lokacin da zai masa sallah har Umar na cewa ya za ka yi masa sallah bayan ta zina? Annabi ke cewa ta yi tuban da za a raba gidaje 70 cikin mutanen Madina da duk ta ishe su. Yace akwai abin da kake so ta yi sama da ta bayar da kyautar rayuwarta ga Allah ta'ala? Ita ce ta zo ta kawo kanta ta ce ta yi zina, ba wani alƙali ya tusa ta ko wani abu ba, ita da kanta ta zo ta ba da shaida kan kanta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ya malamai suke magana cewa
Wanka ko ne? Me za a yi mata mana, me zai hana? Na'am.
Malamai suke magana cewa idan mutum ya yi fara har aka masa haddi ko misali na kisa, bai dace kamar manyan mutane su zo su masa sallah ba, sai dai a samu wasu ɗan ya ko bai ya ga a su masa sallah.
A'a, wannan daban, hadisin su zo nan. Wannan kaga ita tuba, wanda ya tuba ba an karɓi tubansa ba, ai kamar ba ta da laifi, dan haka sai annabi ya masa. To amma ga wanda ya zo, an Jabir ibn Samura radiyallahu anhu qal, an karɓo hadisi daga Jabir ibn Samura ya ce utiya annabi sallallahu alaihi wasallam bi rajulin qatala nafsahu. An zo wurin annabi sallallahu alaihi wasallam da wani mutum wanda ya kashe kansa bi mashaqis. Mashaqis jam'i ne na mishqas, mishkas kuma ita ce wuka. Ya kashe kansa da wuta wuka, aka kawo shi wurin annabi sallallahu alaihi wasallam, alaihi annabi bai masa sallah ba. To kaga dukkan wanda yake babban fasiki, babban fajiri, ko wanda ya kashe kansa da ganganci, duk da ba kafirai ba ne ba, amma bai kamata manyan mutane su yi masa sallah. Kaga wannan an zo da shi annabi ya masa sallah. Haka an zo wani mutum ya saci kayan ganima kafin a raba, annabi ya ki masa sallah, ya ce sallu ala sahibikum fa innahu qad ghalla, ya ce yayi sata cikin ganima. Dan Allah satar ganiman nan fa wani sahabi ce da muka auna abin da ya sata gaba ɗaya bai wuce dirhami biyu ba. Kuma ku tuna fa yana da rabo a cikin ganiman nan tun da ya je yaki, da ya tsaya an raba kila a bashi abin da ya fi wannan, amma tun da ya magudi ya ɗauka kafin a bashi, annabi ce ba zai masa sallah ba.
Haka an je yaƙin Khaibar an kammala, an zo ana wucewa, sahabbai sun taho ga waɗansu bayan Allah sai shahada, sai su ce a fulan shahid, wanda ya yi shaida, ya zama shahidi, su wuce, wanda ya zama shahidi, su wuce, wanda ya zama shahidi. Sai suka zo kan suka ce wanda ya zama shahidi, sai annabi ce a a, ya ce bai zama shahidi ba, domin ya saci wata malum malum babbar riga cikin ganima kafin a raba, ba wata shahidi. Don girman Allah, malum malum guda ɗaya, ka duba yadda ake sata yanzu a Najeriya kamar ne malum malum guda ɗaya, annabi ya ce san ba wani shahidi. Ga wani ya sace tsakiya da gudu dirhami guda biyu ba, annabi ya ce ba za a yi masa sallah ba. Shi annabi bai masa sallah ba, ce ku dai ku je ku masa, amma ni ba zan yi masa ba.
Wanda akwai bambancin samun ganima da gaskiyar sata ko kuma duk ɗaya ne?
Yo, wanne ne ya fi muni a ciki? Ko wanne ya sata ne fa?
Da wai kamar shi wanda ba na ganima ba, an taɓa rawaito wani yan ganima bai yi ba sun ganima.
Ba a dukkan su sun yi taro cikin fajirci. Dan malamai suna yawa hadisin babu kan cewa mutumin da yake yaktariful kabira, sata daga cikin ganima ba kabira ba ce ba? A sata kuma a gidan wani ko a cikin aljihun gwamnati ma ba kabira ba ce ba? Shikenan. Kabira duk ta tara su tare da juna. Ina fatan kun fahimta. Wato a ladabin musulunci wannan shine hanyar da ake ladabtar da bil'adama. Wallahi ya kamata dukkan wani mutumin da ya shahara da fasikanci a unguwa ko a gari, sai wani babban fasiki ne, saboda an san shi ga wutaccen mazinaci ne, wani barawo ne, wani ai an riga an san shi cewa baya halartar sallah, tariku salati ne, wani mashayi ne. To irin wannan kamata da an zo in sun mutu ko su ne shugabannin da kar a ga imam a wajen yi musu sallah.
Mara wajen cin hanci mutum ya
Ya haƙuri, bari mu karasa. Ko kar a ga chief imam wajen yi musu sallah, duk wani babban mutum na a zo a gani kar a gan shi wajen yi musu sallah. A je a taro can gurin ire-iren su daga kurkuku wanda an yanke musu hukunci, sai ku zo ku wa dan uwanku sallah gashi na ya mutu. Amma abin da ke faruwa, dukkan wani babban fasiki, in dai babban jami'in gwamnati ne ko babban attajiri ne ko basarake ne, malamai ba sa iya ƙarfin halin da za su yi ba za su yi masa sallah ba. Kaga ba su koyi da sunna ba kenan. Koyi da sunna shine kawai ka su je. A yi duk yadda za a yi ka zo wajen ka wuce ka ce ba zan yi masa sallah ba. Ya kamata ka je wurin dan wa'azi ba. Wani ne mutuwa ne, me za ku iya cewa game da kaza da kaza da kaza da ake zargin sa? Ka ji sun shiru, to don ana munafiki kenan, kara ake masa ba a kawo faɗa. Shi to ni ba zan yi duk mai irin wannan ba zan yi masa sallah ba, ni a matsayina na limamin gari ko limamin juma'a ba zan yi masa sallah ba. Ka juya ka ɗauki takalmin ka tafi. Masu irin wannan ba 14 ga watan Zulhijja a ƙarshe-ƙarshen wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 31 ga watan uku shekara ta 1999. Dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Wannan kuma shine darasi da za mu tashi na 41 ko da biyu, na 42 kenan. Jiya idan ba a manta ba mun fara Kitabul Jana'iz. Kitabul Jana'iz, hadisin ƙarshe da muka tsaya a kansa hadisin Aisha wanda ke ɗauke da saƙon cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an yi masa likkafani cikin tufafi guda uku farare kuma sahuliya, sannan kuma an yi su ne da auduga ba tare da riga ko rawani ba. Wannan shi ne abin da muka tsaya. Yau za mu tashi hadisin Abdullahi dan Umar. Wa na Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala lamma tuwfiya Abdullah ibn Ubay جاء ابنه إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال أعطني قميصك أكفنه فيه فأعطاه إياه. An karbo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah su kare yadda a gare shi. Abdullahi dan Umar ke cewa lamma tuwfiya Abdullahi ibn Ubay, yayin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya mutu, جاء ابنه إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, sai ɗansa ya zo wurin manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Fa kala, ya ce da shi a'tini kamisaka ukaffinhu, ina son ka bani rigarka ya annabin Allah, ukaffinhu, domin in yi masa likkafani da shi. Wato ya riƙe alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi Abdullahi bin Ubay bin Salul kowa ya san munafiki ne, kuma shine ma shugaban munafikan Madina gaba ɗaya. Kuma kowa ya san shi ne mutumin da ya jagoranci batancin da aka yi ma Aisha da kazafi da aka yi mata cewa ta yi zina, har Allah ya saukar da wani adadi na ayoyi cikin suratul Nur ya barrantar da ita, ya warkar da ita. Kuma a cikin ayoyin aka nuna ko da an yafewa sauran da suka tofa albarkacin bakin su cikin wannan al'amari, shi kan ba za a yafe masa ba. Innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. الذي تولى كبره شنو؟ عبد الله بن ابي بن سلول, wanda Allah ce lahu azabun azim. Tare da haka ɗansa kuma sahabi ne, ɗansa shi ma sunansa Abdullahi. To sai ɗansa ya roƙa masa alfarma wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa manzon Allah ya bayar da rigarsa dan ayi wa mahaifinsa likafani ne, ko bayar da haka manzon Allah ya zo ya masa sallah, ko ma ya nema masa, ya yi masa istighfari, ya roƙa masa gafara. Manzon Allah duk ya ansa gaba ɗaya, ya bayar da rigarsa aka masa likafani. Yadda riwaya ta nuna cikin Bukhari, manzo Allah ya yi jinkirin zuwa lokacin da aka zo jana'izar wannan mutum, har an sa cikin kabari ba tare da likafanin da rigar manzo Allah ba. Manzo Allah ya ce ku fito da shi, aka fito da shi, ya sa masa rigarsa, sannan kuma ya masa istighfari, ya masa sallah. Da ƙarshe kuma Allah ya ce to da yau kar ka saki, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Daga yau kar ka sake yin sallah kan ɗaya daga cikin munafikai, kar ka sake tsayawa akan kabarin sa wai dan ka roƙa masa gafara, saboda sun kafircewa Allah da manzansa, sun mutu suna kafirai. Da haka ba sai ka mutu istighfari ba. Kafin wannan aka ce da shi istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah lahum. Ko kai musu istighfari ko kar kai musu, duk ɗaya. Inda za ka yi musu istighfari so 70, to Allah ba zai taɓa musu gafara ba. Ina fata an fahimta, Allah ba zai taɓa musu gafara ba. To kaga menene amfanuwa da zai yi da rigar manzon Allah? Ba wani abin da zai amfani da tunda da annabi ko ya istighfari ko ba za a ansa ba. To menene hikimar manzon Allah ya ansa buƙatar Abdullahi? Shine malamai ke cewa tun da ɗansa sahabi ne, manzon Allah ya yi wannan ne don ya daɗa ran ɗan, ba dan ya san rigar za ta yi wa uban amfani ba. Don ya daɗa ran wa ɗan sa, ba dan rigar za ta yi wa uban amfani ba. To amma dai ƙarƙashin hadisin abin da ake iya ɗauka na hukuncin fiqh shi ne a sai ana iya wa mutum da kafani da ne da riga, wanda akan haka Imam Bukhari ya babu cewa idan ba a samu komai ba sai malum malum babban riga, a iya likafani ko ba za a yi ba? Za a yi. Tun da gashi ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato atini kamisaka ukaffiruhu fa ata, sai annabi ya ba shi, bai ce ba likafani da riga ba kyau. A ce wannan na nuna ana iya likafani da riga, sai dai wata siffa ce ta fi dacewa game da likafani, shine irin likafanin da aka wa manzon Allah, shi ne tufafi guda uku kamar yadda muka ambata, ƙarami da tsakatsakiya da babba. A linkin shi da ƙarami, sannan bai bi masa, sannan ko babban daga ƙarshe, biduna kamisin wala imamatin. Wannan shi ne ya fi cancanta, amma in hali ya kama sai zani ɗaya ko riga ɗaya, sai wa mutum da kafa ne. Ina fata an fahimta. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: البسوا من ثيابكم البياض فإنها من خير ثيابكم وكفنوا فيها موتاكم. رواه الخمسة إلا النسائي وصححه الترمذي. وأنا حديث لدى عبد الله بن عباس من الله صلى الله عليه وسلم البسوا من ثيابكم، ku sanya daga cikin tufafin ku albaya farare, wato ku rinka sanya farare daga cikin tufafi. Wannan baya nuna haramcin sanya wani launi ba fari ba, sai dai yana nuna fifikon farin tufafi akan wanda ba shi ba. Saboda mai manzo Allah sai ku rinka sanya farin tufafi, fa innaha min khairi thiyabikum, domin farin tufafi yana cikin mafi alherin tufafin ku mutane. Wa Wa kaffinu fiha mutakum, kuma ku yi wa mamatan ku likafani da farin tufafi din. An gane ko? To wannan sai ya nuna a shi yana daga cikin hukunce hukuncen likafani shine launin zirgan wanne ya zama fari. To wannan zabantowar safari shi ma wajibi ne ko mustahabbi ne? Mustahabbi ne, saboda an samu annabi ya yi wa wani likafani ba da farin ba, amma fari din mustahabbi ne, shi aka fi so, don ya ce wa kafinu fiha mawdaku. Haka ranar juma'a da ranar idi idan mutum zai ado ana son ya sanya farin tufafi ya kuma sanya turare, saboda farin tufafi shine mafi alherin tufafi inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Ba ma shi da kafani manya manyan mustahabban al'amura a cikin sa guda huɗu ne. Abu na farko, da kafani ne zanto fari. An gane ko? Baya ga haka ya zanto kyalle ne guda uku, ɗaya, biyu, uku, irin yadda aka wa manzon Allah ku. Abu na huɗu, abu na uku, cikin wannan farin idan guda uku ne aka yi su, to ya zanto ɗaya akwai turki a jikin su na launi ba fari ba. Shine kamar yadda muka faɗa, wanda yake lahu a'lam, wanda yake lahu kisa hibara kenan, wanda yake da launi ba fari ba. Ina fata an fahimta. Riga ce fara amma tana da ratsi na layi layi wanda yake kuma ba fari ba, ko baki ko kore ko dai wani abu daban. To cikin guda uku ne ya zanto ɗaya haka ne, ko kuma duk guda uku ya zanto an samu farin yadi amma mai wannan ratsin a yi likkafani da shi. Mun samu hukunce hukunce guda na kenan uku. Sannan abu na huɗu cikin likkafani, idan an zo an kawo su kafin a sa mutum, a sanya turaren wuta, a sanya turaren wuta cikin garwa su yi haiki, sai a lallabe da shi, wato a yi musu tabakhiyar, wato a yi musu turare, a turara su da turaren wuta su yi kanshi, sannan sai a rufe mutum da su. Ina fata an fahimta. Saboda haka wannan duk sunnoni ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ne akwai hadisi akai, bai kamata mu sakaci da shi ba dangane da littafin. Lalle ya kamata a rinka samun canji cikin al'amura kan da kace mai tafiya kan al'ada, a abu tafi kan sunna sosai. Allah kuma da kamar kasa. Idan ba a samu turaren wuta ba sai a samu ruwa, babu laifi, amma abin da aka fi so sunna turaren wuta. An fahimta da kyau? Wannan hadisi ma ne yake rawahu al-khamsa, marwayta hadisi biyar kan nan suka rawaito illa nasa'i, in banda nasa'i. Wa sahahahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ce hadisi ne sahihi. Baya ga haka ma Imam Ibn Hibban ya rawaito shi, Imam Ibn Hibban al-Busti a cikin sahih ɗinsa, har ma a wani ɓangare na riwayarsa bayan annabi ya ce fa innaha min khayri thiyabikum wa kaffinu fiha mawtakum, sai kuma ya ce wa inna min khairi akhalikum al-isma, yana daga cikin mafi alherin kwalli a wurinku shine kwallin da ake kira al-ismat. Shi wannan al-ismat yajri al-basara, yana ƙara gani, wa yunbitu sha'ara, kuma yana bubbugo da gashi jikin mutum in mutum na amfani da kwallin da ake kira al-ismat. Wannan fa'ida ta sa na kawo mana, yana ƙara gani, yana kuma bubbugo da gashi jikin mutum, yana tofar da gashi jikin mutum. Al-ismat akan same shi, za ka same shi ba kuke ba ne kirin, yana kyalle haka fari fari ne haka yana yawwa kamar dutse, yana da matuƙar kyau. Al-ismat eh galibi tun da sunan larabci ne mun san da wasu da ake kiransa ba, amma dai ke da mutum zai samu zai je umara ko aikin hajji ko zai je Saudiya umara, duk inda zai samu yan goma ce musu al-ismat sosai. Ana kiransa farin kwalli. To malam Zakariya ya ce ana kiransa farin kwalli. Wannan ban san sunan shi da Hausa ba. وعن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا كفن أحدكم أخاه فليحسن كفنه. An karɓa hadisi daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya kare da gare ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kaffana ahadukum akahu, idan ɗayan ku zai wa ɗan uwansa likafani, falyuhsin kafanahu, to ya kyautata likafaninsa. To me ake nufi da kyautata likafani? Ba lallai ba ne kyautata ya zanto ana nufin sabo, a'a, abinda ake nufi da kyautata likafani, likafanin ya zanto fari, bayan ya zanto fari ya zanto ya kai uku inda hali, Bayan bai in bai kai uku ba, in ɗaya ne ma ya zanto zai rufe jiki ko mafi yawan jiki, ko baya da haka ya zanto tsaftatacce ne, duk wannan yana cikin kyautatawa. Waɗansu daga cikin malamai suka kafa hujja da wannan hadisi cewa kyautata likkafani shine a sami yadi mai tsada, amma wannan kuwa ya saba sunna. An gane ko? Sai na Abubakar Siddiq an gan shi da wata riga, tsohuwar riga ce, ko da bayan na mutu kai mun likkafani da wannan. Sai wani sai inna hada thawbul khalq, tufafi ne wanda yake ya tsufa ya kwan biyu. Sai na Abubakar sai innal hayya ahaqqu bil jadid, ya ce ai wanda yake rayu shi ke buƙatar sabon tufafi, wanda ba shi ko wanda yake rufe shi ma riga. Innal hayya ahaqqu bil jadid. Dan haka dai abin da ake nufi da kyautata likafani shi ne zanto in akwai wadata ya kai wannan adadin gasto guda uku, in ko ba haka ba in ma guda ɗaya ne zai rufe jiki kuma ya zanto fari kuma ya zanto yana da tsafta, ko baya da haka kar ya zanto mai shara-shara, ana son wanda zai rufe jikin mamaci tunda sutura ne har kafin lokacin da za a sa cikin kewarsa. وعنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يجمع بين الرجلين من قتلى أحد في ثوب واحد، ثم يقول أيهم أكثر أخذا للقرآن فيقدمه في اللحد، ولم يغسلوا ولم يصل عليهم. رواه البخاري. An karɓo hadisi daga Jabir dan Abdullahi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yajma'u bainar rajulaini, yana haɗa mutane biyu min qatla Uhud, daga cikin mamata da suka mutu a yaƙin Uhud, fi thawbin wahid, cikin tufafi ɗaya, wato yi musu likafani da zane ɗaya. An gane ko? Thumma yaqulu, sannan sai ya ce ayyuhum aktsaru akhdhan lil qur'an, wannan su ne yafi yawan hardar alqur'ani, fa yuqaddimuhu fil lahdi, sai manzo Allah ya gabatar da shi fil lahdi a cikin nau'in kabarin da ake kira lahdi, wato ya fara sa shi sannan dan sannan mai bi masa. Walam yughassalu, ba a yi musu wanka ba, walam yusalla alaihim, ba a yi musu sallah ba. Rawahu al-Bukhari, wannan Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Hadisi ne kenan ingantacce. Wannan hadisi a cikin sa akwai hukunce hukunce da suke da alaka da jana'iza ko gawa, ya kamata mu bi su daidai. Farko, annabi ya kasance yana haɗa mutum biyu biyu min katla uhudin fi thawbin wahid. Idan aka samu ƙarancin likkafani, ya halatta mutum biyu a raba musu likkafani ɗaya. To da aka ce yana haɗa su fi thawbin wahid, cikin tufafi ɗaya, sai malamai suka ce wannan zai ɗauki ma'ana biyu ne, ko dai cikin tufafi ɗaya da ma'anar su duka a nufin su cikin tufafi ɗaya, ko dai ana nufin cikin tufafi ɗaya ma'ana tufafi ɗaya da ya kamata ya mutum ɗaya sai a raba shi gawa ga mutum biyu. Wanne ake nufi cikin biyu? Ma'anan farko ko ta biyu? Ma'ana ta biyu, ma'ana ta biyu ake nufi, ma'ana ta biyu ake nufi a aikace, ma'ana ta biyu ake nufi. Tufafi ne wanda mutum ɗaya zai isa, kila a yi masa guda uku, to amma ga wannan baya da komai, sai a raba shi biyu, a rabi rabi a rufe da wannan da shi, rabi a rufe wannan da shi. Amma yanzu misali shi ne wani malami ke cewa idan kun ce cikin tufafi ɗaya ake haɗa su, to sai kuma a zo daga ba sai annabi ya tambaya wanne ya fata Qur'ani, sai annabi sai ya gabatar da shi cikin sawa kabari. Ya zai yi gabatar da shi? Ya zai yi gabatar da shi bayan suna mai kusa da juna? Kaga ba zai yiwu ba. Da haka abin da ake nufi ne ni sau da a rarrabe da juna. Wannan shine aikin sahabbai ya nuna. Zubair bin al-Awwam yake cewa a lokacin da aka yi yaƙin Uhud aka kammala, bayan an samu waɗanda suka yi shahada masu yawan gaske, can gurin sai ga wata mace ta garzayo tana so ta nufi wajen wata gawa. Yace gawar ɗan uwana ce ku aure, ba na son ta riga ni zuwa, ina sauri. Can ko sai manzo Allah ya hango ta, sai ke cewa al-mar'atu al-mar'a, ya ce ga wata mace can, ku hana ta zuwa, ku hana ta zuwa. Ya ga ta nufi wajen, ya san mata akwai karen zuciya, kasu je ta yi kuka irin wanda shari'a ta hana. Yace sai na je ina ƙoƙarin na hana ta zuwa, ya ce da sai haka da hannu sai ta buge na ƙirji. Manzo Allah sai ku dakatar da ita, sai ce manzo Allah sai ki tsaya, ya ce sai ta taka birki can ki koma baya. Sai.
Ce to gashi likkafani ne guda biyu, zani ne guda biyu na kawo domin a ninke ɗana da shi yayi shahada. Yace sai muka karɓi nan guda biyu, sai muka je wajen wannan bawan Allah, ga shi kuma gefen sa ga wani mutumin Madina shi ma yayi shahada. Sai muka ji kunyar mu sanya tufafi ga wannan biyu ga wannan gawar ita kadai, ga kuma wannan baya da mai rufe. Yace sai muka yaya, sai muka raba wannan tufafin, muka ce wannan a bashi ɗaya, wannan a bashi ɗaya. Ƙarshe tufafin kuma wani ya fi wani girma. To ba za mu yi son kai ba, mu ce wannan dan ɗan uwanmu ne mu bashi babban wancan, kuma shi kenan tun da san masa za a yi wanda za a san wa me ne cewa sai ya zaɓa. Yace duk da aka sai muka yi musu ƙuri'a, kowanne muka ba shi tufafin da ya cancanta ya samu a ƙuri'a din. To kaga wannan ya nuna wato abin da ake nufi da shi sabin wahid, tufafi biyu a raba, tufafi ɗaya a raba shi gawa mutum biyu, kowanne a ninki da juna, dan ba a haɗa cikin abin dan ya za su iya ɗaukuwa, ba za su ɗauku ba kenan. Ina fata an fahimta. To da haka wannan na nuna halaccin kenan, wato na farko dai ya halatta wato kenan a tufafin mutum ɗaya a rabawa mutum biyu idan an samu ƙarancin likkafani. Shine yajma'u bainar rajulaini min qatla Uhud fi thawbin wahid, thumma yaqulu, sannan sai annabi ce ayyuhum aktharu akhdhan lil qur'ani, wannan su ne yafi yawan haddan qur'ani, fa yuqaddimuhu fil Lahadi, sai annabi gabatar da shi a wajen Lahadi. A nan gurin kuma yana nuna fadalan alqur'ani. Farko dai yana nuna halaccin a gina kabari abin da saboda mutum da ya ciki, dan yadda ruwaya ta nuna cikin Bukhari, a kabari ɗaya annabi ya sa mutum biyu, wani kabarin ma mutum uku, wani mutum biyu, wani mutum uku, saboda mutanen suna da yawa. Idan aka ce sai kowa an yi masa kabarinsa, ana buƙatar gina kabari 70, akwai wahala cikin wannan. Amma idan aka yi kabari manya manya, mutum biyu biyu ko uku uku, sai ga cewa adadin kabarburan da za a yi ba su da yawa. To ya halatta haka kuma kenan idan gawawwaki sun yawa sakamakon yaki, sakamakon annoba ko gobara ko dukkan wani abu da Allah zai jarrabu mutane da shi, sai a yi kaburbura manya-manya ana sa mutum biyu biyu uku uku a kabari. Wannan ya halatta. Kare wuta ka biyu biyu uku uku. Dan shi ne abin da ya tabbata cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wajen sa biyu biyu uku uku ɗin nan, kaga kenan duk za ka haɗa maza cikin kabari mutum biyu ko uku, haka kuma za ka haɗa mata cikin kabari mace biyu ko uku. Amma inda ake magana, shin ka iya haɗa mace da namiji a kabari guda ko ba za ka haɗa su ba? Waɗansu malamai suka ce ba za a haɗa ba. Amma Abdurrazzaq as-San'ani cikin littafin Musannaf ya ruwaito magana daga Wasila ibn al-Asqa, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya je Sham, wato wata annoba ta faru ta yawan mutuwa, wanda ya rinka haɗa mutum biyu biyu cikin kabari, a cikin har ya haɗa mace da namiji. Sai dai aka ce da ya sai ya sanya wata ƙasa a tsakanin su ta yadda jikinsu ba zai shafi juna ba. Da haka sai sun kuma malamai su kafa hujja da wannan cewa aiki ne sahabi bai samu wanda ya masa inkari ba, a iya yin aiki da shi. Waɗansu kuma suna ganin a'a, sai dai ka haɗa maza kaɗai mata kaɗai, amma mace da namiji ba za a cakuɗa ba. Ina fatan kuna fahimtar da kyau. To sannan nau'in kabari iri biyu ne, akwai kabarin da ake kira ashakku, akwai kabarin da ake kira allahdi. To kabarin da ake kira ashakku shine galibi muke a ƙasashen mu a nan a Najeriya ta Arewa, shine a yi babban rami guda ɗaya, sannan sai a yi kiya a tsakiya. Daga ba bayan an sa mutum cikin ramin, sai a sanya kasko ko tukwane mace ko ganye ko menene a rufe. Amma kabarin da ake kira Allah bayan kayi babban ramin uwa ɗin kenan, idan ka tashi ya ba a tsakiya za ka yi ba, sai ka yi shi kamar kogo haka a gefen kabarin za ka yi, sai zan to kamar kogo ta yadda sanya mamaci za a yi haka kawai sai ka rufe wannan babban ramin da ganin gurin. Eh, alkibar. Kuna fahimta da kyau? To wannan shi ne ake kira Allah. To cikin su wanne ne mafi fifi? Annabi ce in dai wanda muka zaba ne shine Allah muka fi so. Har a wata riwaya yake cewa lahadu shi ne namu, amma shakku ne yahudu ne. Aiki sabo ke. Eh? A to idan ƙasar mu ba ƙarfi ta yadda ba kowace ƙasar ce za ta iya karɓan ayi allahadu ba, ya shakku. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika, sahabbai sun zo wajen gina kabari, sun san cewa lallai abin da annabi su so allahadu, sai suka tura gwanayen ginin kabarin Madina mutum biyu su zo, ɗaya ya gwana ce wajen ginin lahadu, ɗaya ya gwana ce wajen ginin ashakku. Su ce to yanzu dan mai shakku ya fara zuwa ya zabi da shi? Kaga dai ba za mu hana shi ba, amma dai mun san annabi ya fi san allahadu, bisa ga dace sai wanda yake yin lahadu din sai ya zo.
Ya saba zuwa da haka suka wa annabi Allah. Wannan shi ne ake kira Allah da irin wannan nau'in ginin kabarin. To lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai haɗa mutum biyu uku, to abin da ake gabatarwa wa ya fi wani hardan alqur'ani. Da haka waɗanda suke kafa suke kawo wannan hadisi babin fada'il alqur'an ko babin falalan mahaddacin alqur'ani. Tun daga shi mutum biyu ne dukkan su kowa ya yi shahada, amma sai annabi ce ayyuhum aktsaru akhdhan lil qur'an, wa ya fi yawan harda. Idan ce wani ya haddace qur'ani, wani kuma ilmu kaza ne, to wanda zai fi yawan surorin shi za a gabatar wajen alƙibla, sannan wa ke bi masa wani, sannan waye na ƙarshen su, to shi kuma shine a ƙarshe. To wannan ta fuskar alqur'ani kenan. To sai malamai suke tattauna kan cewa banda alqur'ani idan muka ga dukkan su biyu hafizai ne, to ya zami? Ko dukkan su biyu kowa ya haddace izu goma goma ne, ba wanda ya fi wani. Sai suka ce sai mu yi amfani da sauran al'amurra da ke nuna falalar mutum. Wa ya fi wani yawan haddan hadisi ko sanin hadisai, wa ya fi wani riko da sunna, wa ya fi wani ilimi, wa ya fi wani takawa a zahiri, wa ya fi wani kaza. Suka ce a iya yin kiyasin baqiyatul fada'il ala alquran alkarim. An gane ku? Wato wannan na nuna wannan kenan. Sannan sai ce wa lam yughassalu, ba a yi musu wanka ba. Shahidai ba a musu wanka, haka ake binne su. Annabi ce za su tashi ranar tashin kiyama, kowanne raunin da aka yi masa yana fitar da jini. Al-launu launu dami wa rihu rihul misk. Ga launin na jini ne amma yana ƙanshin turare. Falalan su kenan, dan kowa ya gansu ya gane shaidar su gobe kiyama. Wa lam yusalla alaihim, ba kuma a yi masa sallah ba. Wato shi shahidi ba wajibi ba ne a yi masa sallah. An gane ku? Ba a yi masa sallah ba, haka aka binne su. Wato shahidi a wajen yaki haka ake masa, za a ɗauke shi da launin jikinsa ɗin nan, ba za a wanke shi ba, jin masa jininsa ba za a yi masa wanka da ake wa mamaci ba, ba za a abin haka za a je a binne shi ba tare da an yi masa sallah ba. Amma da kafani za a yi masa, maganar dai sallah ba lalle ne za a yi masa ba. To amma ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah ga waɗansu shahidai kamar babban sa Hamza, annabi ya masa sallah, ya yi wa waɗansu da sun sallah. To shine malamai ke cewa ita yin sallar ba wajibi ba ce ba, amma in an yi ya halatta. Ko fahimtar kyau? Yanzu idan mutum ya mutu a zaman gida wajibi ne a yi masa sallah, wannan fardu kifaya ne, dole a samu cikin musulmi waɗansu sun yi. Amma mutumin da yake ya mutu a filin yaƙi, to wannan wajibcin ya sauka daga kan mutane, amma in an yi masa sallah ba a yi laifi ba. Da haka waɗanda suka yi shahada a filin Badar, annabi bai wa ko ɗaya daga cikin sallah ba, don da ya da a su. Amma ga waɗansu a Uhudu an yi musu, waɗansu kuma annabi bai musu ba. Ina fatan kun fahimta. Wannan sai nuna halacci. To shine ake cewa wanne ne yafi tsakanin yi din da rashin yi din, tunda ya halatta a yi, an ba da rahusa kuma cewa ba lallai ne sai an yi ba. Wanne ne yafi tsakanin yi da rashin yi? Yin ya fi saboda ne.
A farko bai yi ba, amma daga baya ya yi.
Eh?
A farkon al'amari bai yi ba, amma daga baya ya yi.
Wato sai zanto wannan yayi nasu don wancan kenan? Ba zai zama matsala. Eh to yayi kuma ya ki, duk bin ya yayi. Wani lokacin yayi, wani lokacin bai ba. Na'am, wa alaikum salam.
Saboda rashin yin sa ya fi yawa ya kan yin.
A ina ka samu wannan da'awa ce cewa rashin yin shi yafi yawa?
Abin da ya sa kace ya yi ma ɗaiɗaiku mutane kamar babban Hamza da kuma.
Yanzu misali katla Uhud lokacin da aka yi bai musu ba, amma sai Hamza kai yawa, amma bayan shekaru kaza da yin yaƙin ko watanni kaza ya kuma ji ya musu sallah gaba ɗayan su. Kaga da an samu wannan ruwayo. Abinda dai malamai ke cewa yi din su yafi, saboda menene? Saboda ita sallar ibada ce, ibadatul lil hayy wa talabul maghfirati lil mayyit. Kai mai rayi ibada ce wurin ka idan kai kana da mai kada lada, shi kuma wanda kai wa kuma ka roƙa masa gafara. Kaga babu yadda za a ce tsakanin ibada da rashin yin ta a ce sun zama daidai wa daidai da juna. Ina fata an fahimta. Saboda haka yi din yana da matuƙar abin nan da sauransu.
Da haka dai an samu waɗansu da ko annabi bai musu sallah ba. Yanzu misali an samu bai wa ɗansa Ibrahim sallah ba. Wannan ke nuna yaro ƙarami idan ya mutu ba wajibi ba ne masa sallah, amma idan an yi fa yayi, tunda da kansa ya zo faɗa ya ce wa tiflu yusalla alaihi, ƙaramin yaro ana iya masa sallah. A wata rawa ce as-siqtu yusalla alaihi, hatta bari ana masa sallah. Matukar an yi barin jariri in dai ya kai wata 4 a ciki, ya yi 40 ta farko, ya yi 40 ta biyu, ya yi 40 ta uku, ai daga 40 ta uku ne sun mai yusala ilaihi malak bayan fuku fihi ruh. To daga baya sai aka yi barin sa, wannan ya nuna an busa ne sannan aka yi bari, dan haka shi ma gawa da haka za a yi masa kenan, za a yi masa sallah. Akwai malaman da suke cewa sai in lokacin da aka yi barin su ya yi kuka, in bai yi ba za a yi ba, amma hadisin da ifi ne. Kun gane da kyau? Wannan hadisin da ifi ne. Sahihin hadisi annabi ya ce wa siktu yusalla alayhi, as-siktu kuma shine bai. Eh, in dai an busa ne kaga ai an fito da so dama ai iskamar khalqatu kenan. Ai da an yi wannan wata huɗu shi sai an yi wata huɗu, ya yi wata huɗu ko tabbas an busa rai, sai dai a lokacin nan halittar sa bata cika ba, amma dai tabbas an busa rai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, shi bari ɗin nan za a masa wanka?
A da za a waje.
Za a tattaro shi kenan haka yadda ya samu a masa sallah.
Eh,
Za a tattaro shi kenan haka yadda ya samu a masa sallah.
eh, a masa sallah ba.
A yi kabari.
Annabi ce wa tuhri yusalla alaihi, ayi addu'ar neman gafara ga mahaifinsa. An fahimta ko? Saboda duk ƴaƴan musulmi da suka mutu kafin balaga, in dai ƴaƴan musulmi ne, wannan tabbas ya tabbata yan aljanna ne, yan aljanna ne. Sai dai ka iya cewa ai wata rana wani yaro ya mutu, an zo Aisha take cewa usfurun min asafiril janna, annabi cewa ya faɗa miki, tace Allah sarki ga wani tsuntsu cikin tsuntsayen gidan aljanna ya har more, annabi cewa ya faɗa miki. To sai malamai suke cewa annabi ya yi masa inkari ne dan baya halatta mutum ya jazzame ya yanke wa wani mutum ya ce wani dan aljanna ne kadaitaccen mutum. Amma idan ka ce dukkan yaran musulmi wanda suka mutu kafin balaga yan aljanna ne shikenan. Amma ɗaiɗaikun su fa kila hukunci ya iya saba daga wani zuwa wani, tunda an ce ƴaƴan musulmi. To waye yake da tabbacin musuluncin iyayen nasa? Ai kana aikin zahiri ne, ka san abin da ke cikin zukata?
Kan iyayen musulmi.
Ai hukuncin nashi ya shafi wa? Aha, kai ko yanzu baka san abin da ke cikin zukatansu ba na imani, sai dai kana aiki da mai zahiri. Za ka iya rantsuwa kan cewa abin da ganin zahiri shine a zuci? A ce ba za ka iya yankewa ɗansu da aljanna ba wani kaɗaitacce guda ɗaya, amma cikin taro ƴaƴan musulmi yan aljanna ne shi kenan. Duk wanda kalmar musulunci ta gaskata kansa dan ya zama wani ne kenan. Aha, wanda kalmar ta gaskata kansa ba kaga dan zai hukunci ya canza kenan.
Allah ya yi masa. Bayan ce ina hadisin da ke cewa kowane ɗa ana haifar shi a musulmi.
Kullum mauludin yulad ala al-fitra. Fa abawahu yuhawidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi. To yanzu ne suke mai da shi ba da ko ba mujusi bayan ya girma ko tun yana yaro sai ya balaga.
A yanzu malam ai muna magana ne akan mutuwan yara.
Na fahimta.
Ka ga kenan ina fahimta idan muka gina magana akan cewa za a bi fuskan iyaye ne. To ga wannan shi iyayen ma gaba ɗaya musulmi ba ne. Kuma annabi sallallahu alaihi ya ce ana haifan kowane yaro ne akan fitra. A sai kenan idan aka haife shi ko da iyayen kafirai ne ya mutu.
Kaga akwai bambanci tsakanin ana haihuwarsa akan fitra, yana mutuwa kuma akan ta.
Karkarwa sallah.
Kaga ko da mutum. Wannan hadisi ya tabbatar ana haihuwarsa akan fitra, to amma shin yana mutuwa akan ta? To kaga wannan shi ne rikicin ko? Ala kulli halin wannan yana daga cikin waɗannan hukunce hukunce na shahidi, shine ba sai an yi masa wanka ba, ba kuma sai an yi masa sallah ba. Idan an yi masa sallah din ba a yi masa laifi ba, ba a yi laifi ba cikin shari'a.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, dangane da maganar kabarin nan. Gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam A ya ce ayi al-lahadu.
Ya ce ayi allahdu.
Kuma ya ce al-lahadu shine na
Na'am.
kuma
Na Yahudu.
To babu matsala ko a nan malam, tun daga yawan wani.
A babu wani matsala in ƙasar wuri ba ta iya ɗaukan allahdu. Wato abin da ya kamata shi ne yayin da duk za mu gina kabari, yanayin ƙasar wurin shi zai ba mu dama wanne za mu yi. Matukar kasa tana da tsallauri da za a iya yin allahdu, to shine abin da ya fi dacewa da sunna. Amma in kasa ba ta da ƙarfi, kaga sai dai shakku kenan. Ka fahimta da kyau? Eh, matuƙar za ta yi shi kenan. Shi kenan. Kai ma abuta sunna su jaddada sunna kenan, Ahlus sunna su jaddada sunna, wannan shine abin da yafi daidai. Na'am. Eh, ban ji ba. Ba a cewa ga iyakacin zurfi, ba iyakace ba, duk abin da zai kai yadda za a samu mace, tunda jikin wani ya sha bamban da na wani wajen girman jiki. Ba a cewa nau'i ɗaya ake wa kowa da kowa. Yanzu yaro ƙarami da babba, girman kabarin da ake musu ɗaya ne? To
Wajen sallah wannan A sa gawa ta kusan alƙibla su da titi ko sai na ka sa su.
eh. A alƙibla za a saki. Eh.
Malam, ni wani ya yi tambaye ni kawo ta muhallin shayi ne akan cewa ina ne aka ce cewa sa gawa alƙibla. Yanzu misali idan tunda an ce a sallah ne, amma ne mutum ko ya mutu a kan kabarin ba salatin za a yi sallah. Idan ka je ka sa kabarin yamma da kai ko a gabar da kabarin, misali kamar mu a nan kenan, tunda alƙibla tana gabar ne, ka koma yamma da shi, ya gabar da shi, ka sa shi a yamma, za ka yi masa addu'a kuma ya yi. Shi ke na muka samu kuma cewa sai an sa gawa a alƙibla salatin ko hadisi ko wani abin sun ce sallahu.
Akwai wato yana nufin kawai duk inda muka dama za mu iya sa iya gawa kudu mu kalli kudu mai sallah, ko mu sa arewa mu kalli arewa mai sallah. Wannan ya saba sunna kenan.
Ya kawo misali Annabi sallallahu alaihi na Madina ya sallaci Najashi a Habasha.
Cewa ne Wannan salatul ga'ib ce, hukuncin ta daban. Ai ba gawar a gaban shi, tana cikin kabarin jama'a. Kaga da bai kafa hujja da wannan ba. Waka ya ta ainihin sai la umuma laha. Salatul ga'ib ce, kaga wannan hukuncin ta daban. وعن علي رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا تغالوا في الكفن فإنه يسلب سريعا. An karɓo wannan hadisi daga Ali bin Abi Talib, Allah ya kare da a gare shi. Yace na ji manzo sallallahu alaihi wasallam cewa la taghalu, asalin la taghalu la tataghalu, sai aka shafe ɗaya daga cikin ta, kamar da Ibn Malik ke cewa wa bi ta ainu sidi qad yuktasar fihi ala ta katabayyun al-ibar. Duk fi'ili mudari da ya fara da ta guda biyu kamar ta tazakkarun, ta tafakkarun, ya halatta ka shafe ɗaya ka ce tazakkarun, tafakkarun, ba sai ka kawo ɗayar ba. La taghalu, kar ku zurfafa fil kafani cikin lamarin likafani. Abin nufi kar ku yi almubazzaranci, ku ce sai kun sai yadi mai tsada saboda wani bai mutu ba sarake ne ko babban attajiri ne. Fa innahu yuslabu sari'an, shi ne kafani din da nan ma yake lalacewa, dan ba a cikin kabari za a rufe ba ko mun tsadar su dai za a ba mai gani kuma. Wannan hadisi Abu Dawud rawaito, sai dai kuma hadisi ne da yake. An gane ko? Sai dai dalilan shari'a da aikin annabi da na sahabbai ya nuna gaskiya ba a bukatan almubazzaranci a cikin likafani. Don shi almubazzaranci cikin komai ba a sai su, saboda akwai umumat. Wala tubazzir tabzira innal mubazzirin kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura.
Salamu alaikum.
Na'am. Alaikum salam.
Dangane da maganar kabari ɗin nan da aka da idan wuri ba mai ƙarfi ba ne za a yi ainihin sarkace shi. Da in wuri mai ƙarfi ne kuma za a yi lahadu. To wanda ba da ƙarfi ɗin nan malam, to ya za mu yi akan dangane da wajen tudun ƙasa ɗin saboda rashin kyau.
Shi ne shi kabari gaba ɗayansa ƙasar da aka tono ba sharaɗi ba ne sai an mayar da ita. An fahimce ni da kyau? Baya zama sharadi a ce duk ƙasar da aka fito da ita sai an mayar da ita ciki. Za a mayar ne gwargwadon yadda za a rufe ramu, kuma gwargwadon yadda tudun kabarin kar ya wuce ɗani ɗaya. Duk kabarin da ya wuce ɗani ɗaya sunna shine a sassabe shi a mayar da shi ɗani ɗaya. Sannan ba a yin gini na siminti, wannan bid'a ne. Kar wani zo da blok na siminti ya tada kabari, wannan ya zama bid'a kenan. Kafar kawai za a mayar kuma kar ta wuce ɗani ɗaya.
An fahimta da kyau? Tudun ta ba kare wuce dami ɗaya tudun ta, tudun kabarin gaba ɗaya.
Kenan yau tudu kenan ya sai a sassabe biyu kenan.
An gina abin da na faɗa ya zama tafsilul hasil. Eh,
Yanayi da dama wasu suna cewa tun wancan lokaci da cewa nan magana za ka samu suna cewa idan ba an sa kasa da yawa ba, idan kuma iya zo yana zarge ainihin ƙasa ɗin magaji zai yi.
tsakanin su wanda suke sahara da mu wanda ƙasar mu take, wanne suka yi buƙatar a ce su yi tudu da yawa? Annabi sai yana magana da larabawan da ke tsakanin Makka da Madina a lokacin rayuwa wanda cikin sahara suke.
Na.
To
Kasan ma sun yawa ma sai nauyi kasan sa
kabarin ya rusa ba. وعن أسماء بنت وعن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها لو مت قبلي لغسلتك. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Aisha, Allah ki kare ta gare ki, ce da za a ce ki mutu kafina da na yi miki wanka ni da kaina. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito da Ibn Majah wa sahaha Ibn Hibban, hadisi ne sahihi. Wato abin da ya faru, annabi ya je makabarta ne, ziyartar makabarta ta Baqi, ya dawo gida sai zo samu Aisha tana cikin tsananin ciwon kai, take cewa kaina fa na murradadi. Sai ke cewa wallahi ni ma kaina yana murradadi. Sai yake cewa menene zai dame ki a rayuwarki Aisha idan Allah ya kaddara mutuwar ki kafina in yi miki wanka, in yi miki sallah, in sa miki likafani? To sai malamai ke cewa wannan ya nuna da ta mutu da annabi zai wannan. To kenan ya zama hujja kan cewa miji na yawa matarsa ne kenan wanka da likafani. Miji na yawa mace, mace na yawa miji. An gane ku? To wannan shi da haka kowa ya kamata kenan ya zama malami tsakanin miji da matarsa. Ita ta zama za ta iya wanka ne, ita ta cancanta ta yi wa mijinta. Ta yin bata iya ba ne ba, yan uwa suka yi wannan babu laifi. Yan uwa su zo su yi waɗanda suke na kusa.
Iya mara ko tana jin tsoro.
Ai wata za ta iya zama kawai idan ta ce bata iya ba, kaga bata san yadda ake yi ba.
Ba an ce a wancan mutum ya je samu ba.
To amma rashin sani, ka san wannan ba shine mai wahala ba wurin ta?
Da zuba masa ruwa ko ta ina ta wanke.
Eh, ai tsammanin ta saboda rashin sani sai ta ɗauka wani sabon karatu ne ake kuma bata iya shi ba. Kaga dai bata iya din ba kenan. Kamar yadda ai
Wannan za a neman wani ki taimaka mata a kan.
babu laifi. Asma bint Umays ta nemi wani daga cikin wannan suwar ta wuce sai na Abubakar Siddiq. Mijinta ne mutu, tana masa wanka, ta nemi ɗaya daga cikin sahabbai zuwa ta yata. Ya halatta.
Assalamu alaikum.
Imam Malik ya rawaito hadisi cikin Muwatta. Na'am.
Malam, to akwai wata niyya da ake yi.
Inna wal a'malu dama, inna wal a'malu bin niyyat, ita kuma niyya mahallu alqalb. Yayin da ka annabi ka sa gawa a gaba ga ruwa, idan nace me zaka yi, zaka ce me? Tuni ka riga ka yi niyya ce, yanzu ka sa kana bani labari.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, kamar yadda suka wuce alherin kafani bayi, akwai bambanci da na mata da namiji?
Ba bambanci tsakanin mata da maza, haka nassin hadisi ya nuna. Akwai wadansu hadisi da ke nuna in mace ce kai biyar ko bakwai, dukkan su bai ne, ba su da asali. Ba bambanci tsakanin likafanin mace da likafanin namiji. وعن أسماء بنت عميس رضي الله عنه، وعن أسماء بنت عميس رضي الله عنها أن فاطمة رضي الله عنها أوصت أن يغسلها علي رضي الله تعالى عنه. An karbo hadisi daga Asma bint Umays take cewa Fatima yar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi wasiki cewa in ta mutu mijinta Ali shine zai mata wanka. Wannan hadisi Imam Daraqutni ya rawaito, ya ko tabbata a riwayar Hakim da Baihaqi da sanadi wanda yake hasan cewa Ali shi ya mata wanka bayan ta mutu. Wannan yana kenan da miji na yawa matar sa kai. Wa an Buraidah fi qissati al-ghamidiyya allati amara an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam bi rajmiha fi zina. Ya tabbata daga Buraida ibn al-Husayb dangane da kissar matan nan da ke cikin kabilar Banu Gamid allati amara an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam bi rajmiha fi zina, wadda annabi ya umarni a jefe ta saboda ta yi zina. Kana ya ce thumma amara biha fa salla alaiha wa dufinat. Bayan an riga an jefe ta sai annabi ya umarni aka ajiye ta, sannan ya sallah gare ta kuma aka je aka binne ta. Wannan me yake so nuna mana?
Ko da an yi wa mutum wani haddi aka kashe shi saboda haddi, wannan baya hana a yi masa ne sallah. Tun daga sai wannan jawar Allah an yi masa haddi, kuma gashi annabi ya zo ya yi masa sallah. Kun fahimta da kyau? Dan haka wanda aka yi haddi za a iya masa sallah kenan. Dan lokacin da zai masa sallah har Umar na cewa ya za ka yi masa sallah bayan ta zina? Annabi ke cewa ta yi tuban da za a raba gidaje 70 cikin mutanen Madina da duk ta ishe su. Yace akwai abin da kake so ta yi sama da ta bayar da kyautar rayuwarta ga Allah ta'ala? Ita ce ta zo ta kawo kanta ta ce ta yi zina, ba wani alƙali ya tusa ta ko wani abu ba, ita da kanta ta zo ta ba da shaida kan kanta. Wa alaikum salam.
Malam, malamai suke magana cewa
Wanka ko ne? Me za a yi mata mana, me zai hana? Na'am.
Malamai suke magana cewa idan mutum ya yi fada har aka masa haddi ko misali na kisa, bai dace kamar manyan mutane su zo su masa sallah ba, sai dai a samu wasu ɗan ya ku bai haka a su masa sallah.
A'a, wannan daban, hadisin su zo nan. Wannan kaga ita tuba, wanda ya tuba ba an karɓi tubansa ba, ai kamar ba ta da laifi, dan haka sai annabi ya mata. To amma ga wanda ya zo, wa an Jabir ibn Samura radiyallahu anhu qal, an karɓo hadisi daga Jabir ibn Samura ya ce utiya annabi sallallahu alaihi wasallam bi rajulin qatala nafsahu. An zo wurin annabi sallallahu alaihi wasallam da wani mutum wanda ya kashe kansa bi mashaqis. Mashaqis jam'i ne na mishqas, mishkas kuma ita ce wuka. Ya kashe kansa da wuta wuka, aka kawo shi wurin annabi sallallahu alaihi wasallam alaihi, annabi bai masa sallah ba. To kaga dukkan wanda yake babban fasiki, babban fajiri, ko wanda ya kashe kansa da ganganci, duk da ba kafirai ba ne ba, amma bai kamata manyan mutane su yi masa sallah. Kaga wannan an zo da shi annabi ya masa sallah. Haka an zo wani mutum ya saci kayan ganima kafin a raba, annabi ya ki masa sallah, ya ce sallu ala sahibikum fa innahu qad ghalla, ya ce yayi sata cikin ganima. Dan Allah satar ganiman nan fa wani sahabi ce da muka auna abin da ya sata gaba ɗaya bai wuce dirhami 2 ba. Kuma ku tuna fa yana da rabo a cikin ganiman nan tun da ya je yaki, da ya tsaya an raba kila a bashi abin da ya fi wannan, amma tun da ya magudi ya ɗauka kafin a bashi, annabi ce ba zai masa sallah ba. Haka an je yaƙin Khaibar an kammala, an zo ana wucewa, sahabbai sun taho ga waɗansu bayan Allah sai shahada, sai ce a fulan shahid, wani ya yi shaida, ya zama shahidi, su wuce, wani ya zama shahidi, su wuce, wani ya zama shahidi. Sai suka zo kan suka ce wani ya zama shahidi, sai annabi ce a a, ya ce bai zama shahidi ba domin ya saci wata malum malum babban riga cikin ganima kafin a raba, ba wata shahidi. Don girman Allah malum malum guda ɗaya. Ka duba yadda ake sata yanzu a Najeriya kamar ne malum malum guda ɗaya, annabi ya ce san ba wani shahidi. Ga wani ya sace tsakiya da guda dirhami guda biyu ba, annabi ya ce ba za a yi masa sallah ba. Shi annabi bai masa sallah ba, ce ku dai ku je ku masa, amma ni ba zan yi masa ba.
Wala akwai bambancin satar ganima da gaskiyar sata ko kuma duk ɗaya ne?
Yo wanne ne ya fi muni a ciki? Ko wanne ya sata ne fa?
Da wai kamar shi wanda ba na ganima ba, an taɓa rawaito wani wanda ganima da ya kuma
Ba a dukkan su sun yi taro cikin fajirci. Dan malamai suna yawa hadisin babi kan cewa mutumin da yake yaktariful kabira, sata daga cikin ganima ba kabira bace ba? A sata kuma a gidan wani ko a cikin aljihun gwamnati ma ba kabira bace ba? Shikenan. Kabira duk ta tara su tare da juna. Ina fatan kun fahimta. Wato a ladabin musulunci wannan shine hanyar da ake ladatar da bil'adama. Wallahi ya kamata dukkan wani mutumin da ya shahara da fasikanci a unguwa ko a gari, sai wani babban fasiki ne, saboda an san shi ga wutaccen mazinaci ne, wani barawo ne, wani ai an riga an san shi cewa baya halartar sallah, tariku salati ne, wani mashayi ne. To irin wannan kamata da an zo in sun mutu ko su ne shugabannin da kar a ga imama wajen yi musu sallah.
Mara wajen cin hanci mutum ya
Ya haƙuri, bari mu karasa. Ko kar a ga cin Imam wajen yi musu sallah, duk wani babban mutum na a zo a gani kar a gan shi wajen yi musu sallah. A je a taro can gurin ire-iren su daga kurkuku wanda an yanke musu hukunci, sai ku zo ku wa dan uwanku sallah gashi na ya mutu. Amma abin da ke faruwa, dukkan wani babban fasiki in dai babban jami'in gwamnati ne ko babban attajiri ne ko basarake ne, malamai ba sa iya ƙarfin halin da za su yi ba za su yi masa sallah ba. Kaga ba su koyi da suna ba kenan.
Koyi da suna shine kawai ka su je. A yi duk yadda za a yi ka zo wajen kauce ka ce ba zan yi wasu sallah ba, ya kamata ka je wurin dan wa'azi ba. Wani ne mutu wani, me za ku iya cewa game da kaza da kaza da kaza da ake zargin sa? Ka ji sun